Uwa mata, ga yadda za ku ribanci watan Ramadan da ibada ba tare da aikin gida ko kula da yara ya hana ku ba. Bincike ya nuna cewa mace na iya shafe sa'o'i 5 zuwa 8 a kicin kullum, lamarin da kan sa gajiya ta mamaye su har su rasa lokutan karatun Alƙur'ani da nafilfili. A hirarrakin da muka yi da iyaye mata, da dama sun bayyana cewa matsin lamba daga mazaje da yara masu son abinci iri-iri ne ke sa su ɗauki lokaci mai tsawo a kicin. Sai dai Malama Asma'u Aliyu, amirar ƙungiyar IMWON ta jihar Adamawa, ta bayyana hanyoyin da za su taimaka wajen daidaita girki da ibada a wannan wata mai alfarma. Mace ta fara da jaddada mahimmancin gyara niyya, wato a haɗa ibada da girki domin ɗaya ba zai hana ɗaya ba. Ta kuma ba da shawarar tsara abin da za a girka tun da wuri kafin lokaci ya ƙure. Haka kuma a fara da muhimman ibadu kamar karatun Alƙur'ani kafin shiga kicin. Malama Asma'u ta ƙara da cewa ba a halicci mace don girki kaɗai ba, an halicce ta ne don ibada. Idan aka kira sallah, wajibi ne a amsa kiran sallah kafin a ci gaba da girki. Haka kuma neman taimakon miji da yara ko sauran 'yan uwa na rage nauyin aikin kicin tare da ba mace damar samun natsuwa domin ibada. Malamar ta ce ana iya yin tasbihi, istighfari da sauraron Alƙur'ani a waya yayin da ake girki. Wannan na mayar da lokacin aiki ya zama lokacin ambaton Allah. Wace shawara kuke da ita ga matan gida? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.